الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ‘Yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah godiya tabaraka wa ta'ala da ya sake dawo da mu wannan darasi na sharhu Kitabul Kaba'ir, wanda Usaimin ya masa sharhi rahimahullah. Akwai repetition da yawa da aka yi, saboda haka mun tsallaka kan Alkabiratul Khamsun. Shi ne darasin da za mu yi, duk magana ce akan zaman makoki, kuma mun gama ta a wancan lokaci. Muna ganin ba sai an yi sake ta an je kan kabari an yi kaza. Da haka muna shafi na 319. Mai littafi a can zai buɗe 319, Alkabiratul Khamsun. Na ga daga nan sauran mu kabira guda 20 kenan, da dama guda 70 ne a littafin. Alkabiratul Khamsun, wato zunubi na 50 daidai, zai yi magana ne akan albaghayu, shine zalunci. Ga wasu tambayoyi, wanda dai wannan kamar ba tambaya ba ce, cewa yake: "Assalamu alaikum malam, Allah ya ƙarawa ilmi albarka, amin. Ala ina son a taya ni da addu'a, Allah ya mun buɗin alkhairin a rayuwan, to a rayuwa ba ni da, to Allah ko ba ni da sa'a ne yake cewa, ko ya ba shi sa'a ne mai albarka, amma dai rubutun bai yi kyau ba. Amma dai kamar ya rubuta bayi da sa'a ne, kuma bai kamata ya rubuta haka ba, domin wani lokaci shi talauci ma in Allah ya ɗora maka sa'a ne, duk da dai baka so. Na'am. To shi Allah da ya ce ya busutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir, yana shimfida arziki ga wanda ya ga dama yake, ba wai wanda yake so ba fa. Yana shimfida arziki ga wanda ya ga dama, haka kuma yana kuntata arziki ga wanda ya ga dama, ba wai kinsa yake ba shi ma. Saboda wani ya ɗauka in ya samu kuɗi Allah san sa yake. A ko kaɗan wallahi, yana iya baka kuɗi amma ba san ka yake ba. Ga Ƙaruna nan yanzu za mu shiga, tunda balbagayu ne, za ka ji yadda aka yi da Ƙaruna, kuma kuɗi aka ba shi. Nan gaba kaɗan za ka ji yadda za a yi a kan Ƙaruna, kuma kuɗi Allah ya ba shi. Idan alheri ne ba zai samu wannan musifar ba. Saboda haka akwai kuma wanda yana faɗuwa yana tashi saboda tsabar yunwa, bai da abin da zai ci a bakin masallacin manzo Allah, kuma sahabi ne. Ka san baki ba ne ko? Ƙarƙashin wannan wasu malamai suka ce wani idan aka bashi arziki to ko sallah ba zai rinka zuwa ba. Kaga arziki ya zama musifa. Wani kuwa sai an haɗa shi da talauci ya gara shi sosai, sai ya zo ya jira liman. Kaga wannan talauci ya yi sa'a ne a gurinsu. In ba da talaucin ba shi ba zai zo masallacin. Yana samun kuɗi gidansu ‘yar gagara zai tafi.
Wannan arziki ya zama musifa ai. Shi yasa lokacin talaucin ma sa'a. Duk da dai na san baka so, to amma dai gashi nan. Allah ya raba mu da talauci. Annabi yana addu'a, Allahumma inni a'udhu bika minal kufri wal faqr. Yasa ma wasu malamai suka ce da talauci da kafirci layin su ɗaya. Wai talauci zai yi tafiya, zai je wani gari, sai kafirci ya ce ɗauke ni mu tafi. Saboda in ka matsa ma wani gidana zai shigo. Wani daga ya samu talauci kafircewa zai. Haka ne ko? Shi yasa ya ce mu tafi tare. Idan ka baibayi mutum ya kasa dauriya a wajen Allah, sai ya dawo guna ya zama kafiri, sai mu tafi. Akwai waɗanda ko kuɗin suka samu, in ya ƙare wajen bokaye suke tafiya. Kaga shi kenan ai sun tafi. To wannan shi ne, saboda haka kamar dai yana nuna bai yi sa'a ba, amma dai mu muna roƙon Allah ya ba shi dacewa da sa'a. An gane ko? Wannan tambaya ta biyu kuma cewa yake yi, malam, tambaya na shine wani addu'a ne mutum zai na yi domin neman tsari da jifa ko tsafi? Na gode. Menene jifa? Na? Sammu? Sammu sunansa jifa? Shi ne ya ce sunansa jifa kenan? To wannan jifar da ake da tsakuwa ko da tsingaro, shi kuma me sunansa? Na? A yanzu ba mutane suna ɗaukan wani abu sai su jefar ba, sunansa me? To wannan ma sai ka nemi tsari da shi? Na? Ba fa sihiri yasa ba, jifa ya ce malam. Na? O sihiri yake nufi? Ok, kai kana nan kenan kila yake rubuta. Wallahu ta'ala a'lam. Idan yana nufin cewa sihiri shine ake fassara shi da Hausa da tsafi, ko? To addu'a guda ɗaya tak da za a ce ga ta ita ce takamamma, sai dai ka haɗa su group ɗinsu yadda manzo Allah ya faɗe su. Akwai kariya, wato qabla wuqu'i sihir, kafin sihiri ya afku akwai matakai da ake bi wanda shine kariya. Shi kuma yana son a faɗi wace addu'a ce. Bari mu faɗa maka ayyukan da malamai suka lissafa wanda za su baka kariya, ba abu ɗaya ba ne. Sai kuma ka shirya kai ta yin su kullum, kar ka yadda ka fasa. Insha Allah idan ka riƙe waɗannan abubuwa, za ka samu kariya daga tsafin mai tsafi ko jifan mai jifa. Abu na farko, ka dimanci yin sallah akan lokaci kuma jam'i. Saboda wadda ya kiyaye sallah, Allah zai kiyaye shi. Ita kanta sallar in ka kiyaye ta, ka yi ta a yanda take, addu'a take ba. To kaga wannan ko ba maganar ka zauna ka yi addu'a ba ne kana jira. Sallar za ka rinka yi kuma kullum, kuma ka kiyaye mata dokokinta, kuma ka yi ta cikin jam'i kuma akan lokaci. Wannan yana daga cikin abin da zai taimaka maka. Na biyu, karanta ayatul kursiyu da safe da karanta ta da yamma bayan la'asar, da kuma karanta ƙulhuwa uku da falaki uku da nas uku da safe, da karanta su uku uku da yamma bayan la'asar. Sa'annan kuma da yin azkar na fita daga gida.
Bismillahi tawakkaltu ala Allah, Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udall aw azilla aw uzall aw azlama aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. Kullun zaka fita daga gidanka sai kayi wannan. In ka dawo kuma ka ce bismillahi walajna wa bihi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Duk za a kare ka daga jifa ko tsafi. Sannan cin dibino ƙwaya 7 da sassafe akan yawon baccinka kafin ka asuwaki ko brush za a ce. A banda brush kan ba brush ai a cikin hadisin babu brush. Me yake cikin hadisin? Asuwaki. Ko ba ka so shi za mu faɗa. Ya ga dama ka je ka riƙe brush ɗinka. Na ko in akwai mai magana kuma to sai mu tsaya mu faɗi ta ya faɗi tasa mu kuma. To shikenan, wannan yana daga cikin abin da yake kare ɗan adam. Sannan azkar na kwanciya wanda ake haɗa tafukan hannu a yi tofi haka, a karanta kulfuwa, a karanta falaki, a karanta nasi, a shafe jiki, a sake tofawa, a karanta kulfuwa, a karanta falaki, a karanta nasi, a shafe jiki, sannan a sake tofawa, a karanta kulfuwa, a karanta falaki, a karanta nasi, a shafe sau uku. Sannan ka karanta suratul tabara, ka karanta suratul sajada. A ai tambaya kai, kana neman maganin jifa ba? To inda da gaske tsoron jifan kake, kai waɗannan za ka yi. Sannan da karanta qul ya ayyuhal kafirun. Sa'annan kuma akwai wasu azkar su kuma guda wajen 29 ko da bakwai ne, don na ɗebe maka waɗancan a ciki. Su da safe sai ka yi su. Sannan ka yi istighfari 100. Sannan ka rinka yin la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir sau 100. Ba za ka iya ba ko? Na ji kamar kana cewa ba za ka iya ba, ko kuma kana cewa abin yayi yawa. To ashe ma ba kariyar kake nema ba kenan. A ba gwadawa za a yi ba, za a yi ne. Ya wuce gwadawa. In ka je gwadawa za ka yi testing ɗin Ubangiji kenan. Bari mu gwada Allah ko zai yi. Yawa kawai za ka yi. Yanzu dan Allah wannan abin da nake faɗa ba za ka iya bashi lokaci kai ba. Malamin shi wannan abun da safe baya wuce minti 30. Wallahi baya kaiwa minti 30. Da yamma baya wuce minti 30. Yanzu ba za ka iya yin wannan ba? Kuma a cikin wannan da akwai wanda na faɗe shi, manzo Allah ya ce ba ma jifa ba tukunna, shedan ma ba zai tsaye inda kake ba. Shedan ma da kansa ba mu wannan abun kariya yake, kada wani ya taba shi. Waye zai zo ya taba ka? Ka ɗauka kai ta yi, in baka yarda da annabin ba ne ajiye mana kayan mu za mu yi ta yi mu. Kuma ka yarda je kai ta yi wallahi. A cikin wannan kuma akwai maganin samun kuɗi. Yawa, ka ji masu na'amin sun yi yawa ko? Aha, akwai maganin samun kuɗi wadda za ka samu kuɗi a cikinsa. Wallahi idan kana yi kuɗi Allah zai baka. Da gaske nake gaya maka wallahi. Ai da gangan kuka tsaya aikin minti 40 ko minti 30 ba za ka iya yi ba. Sai ka je ƙofar gidan wani kuma kai minti 40 ko 60 ko awoyi ya fito a motarsa bai ya rabu da kai, ko sauraron ka ba zai ba. Ga wanda in kai masa ko miss call ba a yi, shi Allah ba a miss call. Wallahi ba miss call. Zai baka, sai dai in ba da gaske kake ba. Wallahi tallahi zai baka, sai dai in ba da gaske kai ba, sai dai in babu ikhlasi, amma wallahi zai baka. Ko kafara babu a ciki. Ka gwada.
Ka gani. Sannan a wajen lada, idan kai wannan, manzo Allah cewa ba wanda ya kai ka samun lada sai wanda ya yi sama da kai, sai wanda ya yi sama da ɗarin nan. Me kake jira? Na ga kamar kana kallo, kana jiran wani abu. Ai za ka yi, wallahi za ka yi. In kuma ka san ba za ka yi ba, ka fito ka ce mana ba za ka yi. Yanzu kamar duk kullum alkawari za ku yi kenan, don wanda ya ki fitowa ya ce ba zai yi ba, to ya yadda zai yi kenan. Alkawari kuka yi? Kai, ga wani can baya magana. Allah ya ba da sa'a. A dage. Waɗannan su ne a taƙaice abubuwan da suke nuna kariya. Bari mu je wajen Ƙaruna, Allah ya sauke. Alkabiratul khamsun, wato kaba'ira ta 50, shine albaghyu, ana kiransa ko ana fassara shi da zalunci. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce, innama sabilu ala alladhina yazlimuna an-nas, hanya ta kadai tana ga waɗanda yazlimuna an-nas, suka zalunci mutane. To su akwai dalili idan an yi maganar sun zalunci mutane, kamar ba a ci naman su ba, ba gibar su aka yi ba, Allah ya ba da dama. Wanda ya zalunce ka, da ka iya magana ka ce ya zalunce ka, shine kadai Allah ya baka dama. Na fata dai kun fahimta. Hanya tana ga waɗanda aka zalunce su, su ce an zalunce su, ko in sun ga za a yi mu'amala da wadda ya zalunce su, su faɗakar su ce wane ya zalunce mu. An gane? Akwai hanya akan waɗannan. Wa yabghuna fil ard, kuma suke zalunci a cikin ƙasa, bi ghairi alhaq, ba tare da haƙƙi ba. Ula'ika lahum azabun alim, waɗannan Allah ya ce suna da azaba mai raɗaɗi. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, annabi ya ce, inna Allah, lalle Allah, auha ilayya, yayi wahayi zuwa gare ni, an tawada'u, ku yi tawadu'i a bayan ƙasa, hatta la yabghi ahadun ala ahadin, har kada wani ya zalunci akan wani, wala yafkhuru ahadun ala ahadin, kuma kada ɗaya ya alfahari akan ɗaya. Allah ya yi ma annabi wahayi, kowa ya zamanto mai tawadu'i, wadda bai zalunci wani ba, wani ma bai zalunce shi ba, kuma kada ya alfahari ko da ƙabila, ko da kuɗi, ko da ilimi, ko da wani abu. Kada ya zamanto yana alfahari akan wani wanda ba shi ba, ko da kyan halittarka, ko da wani abu kai alfahari akan wani, Allah ya hana. Saboda babu wani abu wanda ƙarfinka ne ya baka, Allah ne kawai ya maka, babu wani alfahari a kai. Idan ilimi ne Allah ya baka, to ba a maganan alfahari da shi akan mutane, saboda ba ƙoƙarinka ba ne, Allah ne ya yi. Idan kuɗi ne aka baka, to ba alfahari ba ne ka fito kana alfahari da shi akan mutane, saboda ba ƙoƙari ba ne, ba ƙoƙarinka ne Allah ya sa ya baka ba, ya baka ne don ya ga dama kawai. Tunda wani za ka ga tun ba a haife shi ba babansa yake kasuwa, tun ba kai tun baban ma bai yi aure ba balle a same shi, baban yake kasuwa, amma baban bai yi kuɗi ba sai da ya haife shi har ya zo ya girma, shi kuma ya shiga kasuwar ya yi kuɗi. Ana yi ko? Inda dabara ce da ƙarfi da nema da waye, wanda ya yi shekara da shekaru yana nema, da ya kamata a ce ya samu. To amma abun na Allah ne.
Haka nan a ilmance, kana da ilimi amma sai ka haifi wanda ya fi ka ilimi. Wannan duka yana nan. To shi yasa Annabi ya ce anan ku yi tawadu'i, Allah ya min wahayi ku yi tawadu'i, kada ku yi alfahari. Wa fil asar, ya zo a cikin asar yake cewa law bagha jabalun ala jabalin, da dutse zai yi zalunci akan ɗan uwansa dutse, la ja'ala Allahu al-baghi minhuma dakkan, da Allah ya sa wanda ya zaluncin a cikin duwatsun, inda ɗaya zai zalunci ɗaya, to da za mu sa wanda ya zalunci ɗin ya zama rairayi, zai zama yashi, za mu narkar da shi. Jama'a, idan wannan maganar ita ce yanzu Annabi yake magana, kuma gashi sahih, cewa da dutse zai zalunci ɗaya, duwatsu ne amma sai ɗaya ya banke ɗaya ya zalunce shi, to da ɗayan da ya zaluncin nan zan mai da shi garin ƙasa. To yanzu ka ƙaddara kai dai mutum ne ba dutse ba ne, to idan kai zalunci yanzu akan wani, ya za a yi da kai? Na baka ce komai ba. Wai da za ka yi zalunci akan ɗan uwanka, kai ya za a mai da kai? Wannan yana nuna maka dole ka ji tsoron zalunci. Kar ka zalunci wani, gara kai a zalunce ka. Gara in an zalunce ka, ka ce na bari da Allah, ce ka bar wanda ya zalunce ka da Allah. Shi kuma Allah ya ce ko dutse ne ya zalunci dan uwansa zan narkar da shi. Da haka a nisanci zalunci. Shi yasa a wani hadisin yake cewa inni haramtu zulma ala nafsi, na haramta zalunci a karan kaina, inji Allah. Waja'altuhu bainakum muharraman, na sanya shi a tsakaninku abun haramtawa. Fala tazalamu, kada ku yi zalunci. Zaluncin nan kuma nau'i nau'i ne, ko ƙarya ka masa bai yi ba, ka zalunce shi, ko wani abu ka ɗora wanda bai yi ba, ko kuma ka ƙwace haƙƙinsa, ko ka karɓi kayansa ka ƙi bashi, ko ka doke shi ka masa rauni, ko wani abu, dukkan su waɗannan nau'i ne na zalunci. Wakala sallallahu alaihi wa sallam, Annabi ya ce ma min dhanbin ajdaru an yu'ajjila Allahu li sahibihi al-uqubata fi dunya, babu wani zunubi wanda ya fi cancantar Allah ya gaggauto da yin azaba akan wanda ya yi shi na uquba a wannan duniya, ma'a ma yudakhiru lahu fil akhirah, tare da akwai musifar da aka ajiye masa a lahira, amma duk da haka sai an masa uquba a nan duniya. Duk da azabar da Allah ya ajiye masa a lahira, kuma sai ya masa uquba a wannan duniya. Babu abin da za ka aikata na zunubi a yi maka irin wannan min albagai, kamar zalunci, wa qati'atir rahim, da kuma yanke zumunta. Waɗannan biyun Allah yana gaggauto da su tare da abin da ya ajiye na azaba a can. Wa qad khasafa Allahu bi Qarun, Allah ya shafe ƙasa da Qaruna, hina baga ala qaumihi, lokacin da yayi zalunci akan mutanensa. Ko wa qad akhbara Allah ta'ala anhu, Allah ya bada labari akan sha'anin Qaruna bi qaulihi, da faɗin sa da yace inna Qaruna, lalle Qaruna, kana min qaumi Musa, ya kasance daga cikin mutanen Musa, ma'ana kamar dangi ne na Annabi Musa kenan. Fa baga alaihim, sai ya zalunci akan Musa da ƴan uwansa Musa da ƴan uwan Musa. Ila qaulihi, har zuwa faɗin Allah da yace fa khasabna bihi wa bidarihi al-ard.
Mun shafe gidan Fir'auna, ai gidan Qaruna. Fa khasafna bihi, mun dulmiyar da shi cikin ƙasa, wa bidarihi, da gidansa muka nitsar da shi cikin ƙasa. Qala Ibn al-Jawzi, Ibn al-Jawzi yake cewa rahimahullah, Allah ya masa rahama, fi baghi Qarun, yayi magana ne akan zaluncin Qaruna, ya ce aqwalun, akwai maganganu, wato akwai maganganu da malamai suka yi akan tunda an ce Qaruna ya zamanto azzalimi ne, ya zalunci Musa da mutanensa. To sai malamai suka kassasa maganganu kashi-kashi. Ahaduhuma, ɗaya daga cikin maganganun shine annahu ja'ala lil baghiya ju'lan. Qaruna ya sanya ma lil baghiya. Idan ka ji an ce baghiya, yana nufin lafazi ne na karuwa mai zina, wacce take zina, ita ce baghiya anan. To sai Ƙaruna ya saka mata wani ju'ul. Abinda ake kira ju'ul kuma shi ne a ajiye wani abu, ko kuɗi ko wani abu mai daraja, a ce idan kai kaza naka ne. Me sunan wannan da Hausa? Na? Ko ba ku gane ba? Yanzu a ce wannan wayar misali, wani ne ya siya sai ya ajiye ta, ce duk wanda ya haddace izun sabbi an bashi. Me wannan, me sunan wannan abu? Gasa? Gasa? Tukuici ba a nan yake shiga ba. Tukunci ba abin da kai ne sai aka kawo ma abun. Da aka kawo maka abun, sai ka ɗauki wani abu ka ba ma wanda ya kawo maka, shine tukuici. Ba abin da kai a ciki, shine tukuici. Eh, dama cewa ake yaba kyauta tukuici, kuma kyauta ba sai an, amma wannan fa ce maka aka wanda ya haddace irin sabbi an bashi. Misali a ce maka nan da rana a ce duk wanda ya kawo tilawar izun sabbi, to wannan wayar tashi ce misali. Ba caca bace. To sai a nemo Hausawa su yi magana. Nan kuma yawanci Fulani ne a wurin. Kaga ba za a samu fassarar ba kenan. To yanzu shikenan sai a wuce ko? Ma dai gaya muku ni sarkin Hausawa ne? Ai ce maka, ai ni na gaya maka ne saboda ka fito da sunan. Wannan abin da shi Ƙaruna ya sa, me yake so wannan mata ta yi akan Annabi Musa? Kun gane? Ya saka wannan abun ne ala an taqzifa Musa, ta je ta yi wa Musa ƙazafi. Ai ƙazafi kan kowa ya sani ko? Kiran ƙarya. Ta ƙirƙiro wata ƙarya ta ɗora akan Annabi Musa alaihi salam, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Ga abin da za ta faɗa bi nafsiha, ta ce ya neme ta. Kun gane magana? Haka kawai yanzu ita ta yada a gari cewa ya neme ta saboda sharri a ɓata sunan Annabi Musa. Wannan zalunci ne ko ba zalunci? Baga alaihi. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihi. Yayi zalunci akan Annabi Musa. Yayi aiko ko bai ba? In dai shi ba dangin ku ba ne, ai dole ka faɗa ka. Dai in ko fa fa'alat, wannan mata sai ta aikata haka. Fastahlafaha Musa.
Waye da yake karantawa tun daga can naji? Fastaflahaha fastahlafaha Musa, sai Musa ya nemi ta yi rantsuwa akan abin da ta faɗa. Alama qalat, ta yi rantsuwa akan abin da ta faɗa. Fa akhbarathu bi qissatiha ma Qarun, sai ta bawa Annabi Musa labari da kissar da abin da suka yi da ita da Qarun. Wa kana haza bagyuhu, wannan shine zalimcin Qaruna akan Annabi Musa. Qalahu Ibnu Abbas, wannan shine abin da Ibnu Abbas ya faɗa, ya ce wannan shine zaluncin da Qaruna ya akan Annabi Musa. Ai ka san ko ya masa zalunci ba na wasa ba. Wasani, ƙauli na biyu shine innahu baga bil kufri billahi azza wa jalla. Wasu ko suka ce a'a, zaluncin Ƙaruna da ya akan Annabi Musa yayi ne ta hanyar kafircewarsa da Allah mabuwayi da ɗaukaka. Wannan ra'ayin qala Dhahak, Dhahak haka ya faɗa shi a wajensa. Wasalis, ra'ayi na uku, bil kufur, shine wato yayi zalunci saboda kafirci, domin wanda ya haɗa Allah da wani kuma ya zalunci Allah ne ko? Qala hu Qatada, Qatada shi kuma wannan shine fassararsa. Warabi, kauli na huɗu shine annahu aqala menene siyabahu shibran. Qala Ata'u al-Khurasani, aqala siyabahu ko shibran, kamar a ce ya tsawaita tufafinsa ko taƙi. Wannan ya za a yi mu fahimce shi, ya ja tufafinsa shibran daidai kamar ɗani haka. To jarra saubahu khuyala, wato shi Ƙaruna tufafinsa in ya sa wandonsa ja yake a ƙasa. Akwai masu jan wando a ƙasa ko? Wannan shine zaluncin da shi Khurasani yake kallo. An gane? Na ga ka daina jan wando a ƙasa, ba daidai ba ne. Annahu kana, kuma na ga shi ma yanzu har izgili ake yi da shi. Idan ka bar wandonka nisfu saƙaini, to sai wasu su ta izgili a kai. Haka ne ko? Kamar dai wasu suna yi, ina gani. To, annahu kana qalahu Ata'ul Khurasani, Ata'ul Khurasani yake cewa annahu kana yakhdimu Fir'aun, ya kasance yana yi ma Fir'aun hidima. Fa'tada ala bani Isra'ila fa zalamahum, sai kasance yayi shishigi da ƙetare iyaka akan bani Isra'ila, ya zalunce su. An gane? Hakahul Marudi, wato shi na Almawardi, wato shi ne ya abin nan ya hikaito wannan. Wannan dai duka ƙoƙari suke su ba da ma'anar fabaga alai, domin babin nan albagayu ne. To idan duk malamai sun yi masa wannan fassarar guda biyar, to kowanne ɗaya daga ai guda huɗu, kowanne ya kamata ka nesance shi ne, domin ba hali ne na nagarta ba. Qauluhu ta'ala, faɗin Allah da ya ce fa khasafna bihi, sai muka dirka kadda Ƙaruna, muka shafe shi, muka nitsar da shi cikin ƙasa kenan. Wa bidarihil ard, da ma gidansa duk ƙasa sai ta buɗe, sai ta lankwame su gaba ɗaya. Lamma amara Qarun albaghi bi qazfi Musa, lokacin da Qarunu yayi umurni Da ai zalunci ta hanyar aiwa Annabi Musa ƙazafi. Ghadiba Musa, sai Musa ya yi fushi. Fada'a alaihi, sai Annabi Musa ya yi addu'a akan Ƙaruna. Fa auha Allahu ilaihi, sai Allah ya aika zuwa ga Annabi Musa. Sai ya ce masa, inni qad amartu al-ard, ni na umurci ƙasa, an tuti'aka, ta yi maka da'a ya Musa. Na ba ma ƙasa umurni ta yi maka da'a, famurha, ka umurce ta da abin da kai kake son ta yi ma. Ka dai gane wannan ko? Allah ya amsa addu'ar Annabi Musa, sai ya ce ma ƙasa, Musa zai umurce ki da abin da yake son ki yi, saboda ka ki masa abin da ya umurce ki ko? Wannan shine maganar da yake nuna. Wakala Musa, sai Annabi Musa ya ce, ya ard, ya ke ƙasa, khuzihi, kama shi. Fa akhazathu, sai ta kama shi. Ko? Hatta ghibat sariratu. Ko? Wato ƙasar tana kamawa, tana kamawa, ba wai gaba ɗaya ta buɗe baki take, domin yana da bambanci ana janka ana kamawa, ana ja ana kamawa, yana da bambanci da an buɗe rami faɗa. Ko? A ganin ku wanne ne yafi? Eh, wanne ne zai fi wahala? Kana kallo da idanunka ƙiri-ƙiri, amma in buɗe rami aka yi kawai ka faɗa, ai shikenan. Amma yanzu wannan kana kallo ta kama ƙafarka kuma ka kasa fisgewa, ta ci gaba da ja, tana jawo ka, tana jawo ka, tana jawo ka, har an zo inda suturarka take, har an zo wuyanka, har an zo yanzu idanunka yana gani zai bar duniya, ana shaƙe ka a hankali, a hankali, a hankali. Wannan ya fi aya, ya fi azabtarwa kuma, sannan kuma ya fi wulaƙantarwa. An gane? Domin watakila in ta ga dama ƙasar ta ɗauke ka awa guda tana nuna ka, amma in rami ne kawai minti 1 ne ka gama, ba wanda ma ya sani. Sai dai in wani ya zo wucewa ka ce wani ne fa ya faɗa a nan. Amma yanzu mutane suna taruwa, kowa yana gani, ana jan ka a hankali, ana ja, ana ja, ana ja, ana ja, har tun kana kan gado ta kama gado, tun kana yane ne har ta kama, haka ake ta tafiya. Walamma ra'a Qarunu zalik, lokacin da Qaru da ya ga haka, kuma yana jin ba zai iya kubcewa ba, ƙasar ta fara cibdarsa. Na shada Musa bin Rahma, sai ya haɗa Musa da Allah, ya ce ka tuna ‘yan uwantakar zumunci. Na shada Musa bin Rahma, yanzu ya tuna, ai dama an ce maka inna Qaruna kana min qaumi, yana cikin dangin Annabi Musa. Yanzu sai yana tuna ma Annabi Musa, ka tuna zumuncin da ke. Eh, kaga kai yanzu ba kama ka ake ba, amma kai rago ne ka zauna, sai dai ka rinka cewa wane dan umman ku ne ko dan wane ne saboda yayi kuɗi. Haka ne? Haka za ka gani, amma da talaucewa yi ba za ma ka so cewa a rinka liƙa shi daga duk tana faruwa. In dai ya kai wani abu, to sai ka yi ƙoƙarin ka manna kanka da shi. Amma in ya zamanto bai da komai, to baka ma tunanin ka manna kanka da shi don zumuncin, saboda bai da komai. Wannan har yanzu duniya tana yin wannan, ko ba a yi? Ana yi. Faƙala, sai Annabi Musa ya ce, ya ard, ya ke ƙasa, khuzihi, kama shi.
Fa akhadhathu, sai ta kama shi, hatta ghibat qadamuhu, hadda sai hadda ya zamanto diga-digansa yanzu sun nutse a cikin ƙasa. Amma zala ya ƙulu, Musa bai gushe ba yana cewa, ya ardu, ya ke ƙasa, khuzihi, wato kama shi, hatta ghibat, har sai da ta koyar da shi, babu shi, ba a ganinsa. Fa auha Allahu ilaihi, sai Allah ya wahayi zuwa ga Musa. Ko ya ce ya Musa, ya ce ya kai Musa, ma afdalaka ne ko ma na'am ma afzalka wa izzati wa jalali law istaghasa bi la'agsat ko la'agsattuhu. Yace me ya firgitar da kai ya Musa, da girmata da buwaya na da ɗaukaka ta, idan za ka nemi agaji da ni to zan agaza maka. Saboda haka ya nemi taimako a wajensa. Na'am. Qala Ibnu Abbas, Ibnu Abbas ya ce fa khasafat bihi al-ard, sai ƙasa ta shafe shi, ko ka ce fa khusifat bihi al-ard, ƙasa kawai sai ta haɗe da shi, ila al-ard sufla, har zuwa can ƙasan ƙasa. Qala Sumratu Ibnu Jundub innahu kulla yawmin yakhsifu bihi qamatun, wato kowace wuni da ka sani ƙasa tana nitsar da shi gwargwadon yadda tsawonsa yake. Idan ya tsaya, in tsawonsa ya kai mita kaza, to ƙasa za ta ci gaba da nitsewa da shi wannan, gobe ma haka za ta gaba da shi, haka ake ta tafiya da shi. Fatablughu bihi al-ardu sufla, ta isa da shi wato ƙasa can ƙasa za ta shigar da shi, za ta kai shi yawmal qiyamati, ranar tashin alƙiyama. Qala Muqatil, Muqatil yake cewa falamma halaka Qarun, lokacin da Qarun ya mutu ya halaka, qala banu Isra'ila, sai banu Isra'ila suka ce innama ahlakahu Musa, ai Musa ne ya kashe shi ya halakar da shi, li ya'khudha malahu, domin ya karɓi kuɗin sa. Ayo masharanta yau aka fara su ne, ai akwai ƴan uwansu banu Isra'ila suna nan yawa, duk abin alheri da zaka yi sai ya maka sharri, akwai su suna nan. Wani fa sadaka zaka yi sai ce ba dan Allah ba ne, ina ruwansa da kai, shi fa bai yi ba, kai ka ɗauka ka babu wani sadaka sai ce maka ba dan Allah kake ba. Mutane ai malam sai dai Allah. Kaji wai da ya mutu banu Isra'ila suka ce Musa ya kashe shi saboda ya ɗebe dukiyarsa, wa darihi, da gidansa. Fa khasafa Allahu bi darihi, Allah sai ya ce gidan ma ya bi Karuna, ya fasa yanzu, an fasa mabarin gidan. Wa malihi, da dukiyarsa duk su tafi, ba da salasati ayyamin, bayan kwana 3 duk dukiyar Karuna nitsewa ta yi. Allah kuma yanzu in zai ba mu Annabi Musa kuɗi sai ya jira Karuna ya mutu? Tsakani da Allah, yanzu in za a ba ma Annabi Musa kuɗi sai an jira Karuna ya mutu? In ban da wautar masu wauta da jahilcin masu jahilci da izgilin masu izgili, ai izgili ne ba wani abu ba ne, sun sani izgili ne kawai. Fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah. Allah ya ce bai kasance ga Ƙaruna min fi'atin, yana da wata jama'a, yansurunahu, wanda za su taimake shi, min dunillahi, kuma bayan Allah. Allah ne kadai mai taimakon, kuma bai taimake shi ba. Ai babu wata jama'a da yake da ita, saboda yana da kuɗi da fadawansa da komai, babu wanda yamna'unahu za su iya hana wannan azabar min Allah ta zo daga wajen Allah. Wa ma kana minal muntasirin, kuma ma asaliyan Qaruna baya cikin waɗanda za a taimaka musu.
Baya cikin wanda Allah zai taimake su. An gane? Allahumma innaka idza qabilta salimta ko wa idza a'ralta aslamt wa idza waqafta alhamt wa idza khazalta menene intahamt. Allahumma adhhab ko idhhab zalamata zanubana bi nuri ma'rifatika wa hudak waj'alna mimman aqbalta alayhi fa'arid amman siwak waghfir lana wa liwalidina wa sa'iril muslimin. Yace amin. Addu'a ce. Ya Allah, idan ka karɓa ka kuɓutar. Ya Allah, idan an bijire ko idan ka bijiro ka kuɓutar, ka amintar. An gane? Idan kuma ka tsayar, to ka saka mana abin nan ilhamar fahimta. Idan ka tabar ko to intahamt. Duk wanda aka tabar to dole akwai me? Akwai tuhuma dole. Allah ka tsare mu. Idan kuma ka tafiyar, ya Allah, ya Allah, ka tafiyar da azzalumai da zunubanmu da hasken saninka da shiryarka. Ka sanya mu cikin waɗanda za su karɓe ka kuma za su karɓi abin da ka bayar. An gane? Fa'arid amman siwak. Wato duk wanda ba kai ba, ya Allah, ka kawar da mu daga barinsa, ka mayar da mu zuwa gare ka, ya Allah. Ka gafarta mana, maka gafarta ba iyayenmu, ka gafarta ma sauran musulmai. Yace amin.
Muna da sauran ko mukaddima ne babin ayi saboda ko za a ci gaba?
Wani babi za a yi muƙaddima?
Saboda muna da sauran
Za mu shiga babi na gaba, ita ce alkabiratul hadiya wa hamsin, wato zunubi na 51. Shi wannan babin zai yi magana ne akan masu rauni da bayi da aka mallaka. An gane? Wato alad da'if shine mutumin da yake da rauni. Mai rauni zaka iya bashi tsoho, yaro wanda ya kai ya tsufa ya tsufa ba zai iya yi kansa komai ba, yana da rauni, ana buƙatar ka taimake shi. Yaro ƙanƙani shi ma baya iya yi kansa tasarrufi, yana buƙatar a taimake shi. Al-mamluk shine shi kuma bawa wanda aka mallaka, wanda ka mallake shi, tasarrufinsa duka a hannunka yake, shi ma yana son ka ji tausayinsa. Wal jariya, jariya ita ma baiwa ce, mace wacce ita ma tana buƙatar taimakon wanda ya mallake ta. Wazzauja, da matarka, ita ma mai rauni ce, tana buƙatar taimakawarka. Wadaba, da kuma dabbar da kake hawa, ita ma tana buƙatar taimakonka. To me yasa aka kawo su akan wannan babin? Yana nuna maka zaluntar waɗannan manyan zunubai ne. Yana nuna maka zaluntar waɗannan babban zunubi ne, domin ba ya kawo su a babin wai yana kawo maka waɗanda suka cancanci a tausaya musu ne. To idan yanzu ya kawo su a babin kabira ta 51, to yana nuna maka wanda duk ya zalunci talaka mai rauni, to ya yi babban zunubi. Wanda ya zalunci tsoho mai rauni ko ya zalunci yaro mai rauni, to babban zunubi ne.
Yanzu na ga kamar ana ta ƙoƙarin ƙaƙaba wa mutane harajin nan, ko kamar an ce akwai wasu wanda suka aminta wai. Kamar dai haka aka faɗa ko? An ce wai wasu sun amince. Su nawa ne waɗanda suka amince a Najeriya? Ah, ya wallahu alam. Ai ba wani Allahu alam. Ai an faɗe su ai. Ba a faɗe su ba ne? An faɗe su. Saboda haka sun amince da ai wannan abu. Da sun ce ba su yadda ba ko? To me yasa yanzu suka yadda? Akwai wani abu. To duk wanda ya zalunce mu saboda rauninmu, Allah ga babinsa a nan. Ba haka ba ne? Duk wanda ya zalunce mu saboda ba mu da ƙarfi, kuma ba mu kai a yi shawara da mu ba, kuma ba mu kai a kira mu ba, saboda talaucinmu da talakancinmu a ƙasa, bari a zaɓi wasu ƙididdigaggu wanda za a iya ƙirga su, wanda watakila bus ɗaya za ta iya ɗauke su. Muku ko jiragen sama ka kawo ba za su iya ɗauke mu. Amma aka yi watsi da mu saboda rauninmu. Allah da kake kan al'arshi, kana da ƙarfi, mu muna da rauni, ka taimaki raunana. Allah ka taimaki raunana. Allah kana al'arshin saman bakwai, antal qawi, kai ne mai ƙarfi. Zaluncin azzalumai kada ya je ko'ina. Saboda waɗanda aka ce sun yarda ‘yan tsiraru ne, da gaske ne ‘yan tsiraru ne, ‘yan kaɗan ne. Ina yawanmu yake? Duk ba a nemi ra'ayinmu ba. Ina yawanmu duka aka ce ba a nemi ra'ayinmu ba. Aka yi wannan al'amarin. Allah yana kallon ku masu gyare-gyare. Duk waɗanda za su yi gyaran, Allah yana kallon su. In dai zuciyarku babu kyau, to wallahi ku shirya haɗuwa da Allah. Ba a yi masa wayo shi. Amma mu a matsayinmu na talakawa da raunana, za a iya mana wayo, kuma za a iya yaudarar mu, amma dai Allah ba za a yaudare shi ba. Allah ya san abin da kuka ɓoye, in gaskiya ne, in tsabar tausayin talaka ya sa kuka yi, Allah ya sani. In ma ba tausayin talaka kuka ji ba, Allah ya sani. Ilaika nashku ya Allah, wajenka muke kaiwa ƙara, saboda muna da rauni. Idan zaluntar mu aka yi, ka sani ya Allah. In su ma zaluntar mu suka yi, sun sani. Saboda haka Allah ka shiga tsakaninmu da azzalumai. Allah ka shiga tsakaninmu da azzalumai, da wanda ya zalunce mu saboda raunin mu. Shi yasa malam yayi wannan babin. Al-istitalatu ala ad-da'if wal mamluk wal jariya wal zawja wad dabba. Al-istitala shine fa, istitala shine nacewa, ka nace akan abu. Wannan abun kan ba an ce mutane ba sa son sa ba? Ko mutane ba a faɗa an ce ba a so ba ne? Da Allah ba a faɗa ba? To me yasa aka nace? Babin fa yana daidai da wannan abun yanzu. Kaga shi abin nan, Imamu Zahabi yanzu shekararsa nawa da mutuwa, amma ga abun yana faruwa kuma. Ya ce an tsaya an nace, sai an cuci mai rauni talaka, sai an cuci tsoho, sai an cuci yaro, sai an cuci bawa, sai an cuci baiwa, sai an cuci dabbobi, sai an cuci mata. Ya ce dukkansu manyan zalunci ne. Allah ka tsare. Allah ka buɗa mana. Allah ka kawo matalaka wannan sauƙi. Allah bayinka ne, kana son su, Allah ka yi musu sauƙi. Allah in jarrabawa ce kuma ka sa su ci jarrabawa. Idan fitina ce, Allah ka fitar da su a ciki. Allah ka yi mana muwafaqa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم يسر أمورنا ولا تعسر علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.